Ka goge glass ɗin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, 8 ga watan Juma'a, 8 ga watan Sha'ban, shekara 1446 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Februari shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa, alaihi wa ala nabiyina wa sa'iril anbiya'i wal mursalina afdalu salati wa atammu taslim. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu daga dukkan sharri da ma'abuta sharri, ya sada mu da alheri da kuma ma'abuta alheri duniya da lahira. Za mu ci gaba da wannan karatu, babi na 73, babu husnul khuluq, babin da ke karantar da mu kyawawan ɗabi'u. Ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya Rasulallahi, lallai kana kan ɗabi'u waɗanda suke masu girma, ma'ana kyawawan ɗabi'u. Wannan tsarkakewa ne da yabo da fifitawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kan sauran dukkan halittu baki ɗaya. وقال تعالى: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Allah yake yin yabo da waɗanda suke haɗiye fushinsu kuma suke yi ma mutane rangwame, sannan suka zamanto masu kyautatawa. Mun gane ko? To, hadisi na farko shine hadisi na 621. Ya ce wa an Anas radiyallahu anhu annahu qala, Anas Allah ya kara mishi yarda ya ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ahsanan nasi khuluqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance shi ya fi dukkan mutane kyawawan ɗabi'u. Duk wani abun da ake ce mishi kyakkyawa na ɗabi'a, na manzan Allah ya fi na kowa kyau, yana sama da na kowa. Ba kuma don a yabe shi ba ne, ba kuma don kada a soke shi ba ne ba, a'a, don neman yardan mahaliccin shi Allah yake yin haka. Kuma kai abun, akwai abun da za ka iya gani mai kyau ne, amma a musulunce mummunan abu ne, kamar ɓoye gaskiya don kada a ɓata wani rai ko don kada a ci zarafin wani. Kai za ka iya ganin wannan abu ne mai kyau, amma a musulunce ba abu ne mai kyau ba. Akwai abubuwan da dama da muke yin su, ko mu ce da sunan kawaici ko kyalewa, to ba masu kyau ba ne ba, munanan abubuwa ne. Abin da yake mai kyau shine abin da musulunci ya tabbatar da shi. Duk abin da musulunci bai tabbatar da shi ba, ba yi da kyau, ko da mutane sun ga abu ne mai kyau. Duk kuma abin da musulunci ya kore shi, ya soke shi, to abu ne mai muni, ko da a wurin mutane abu ne mai kyau. Mun fahimta ko? Kuma komi munin abu al'adance, irin al'ada ta mutane, to in dai musulunci ya yarda da wannan abun, abu ne mai kyau. Mun fahimta ko? To wannan shine addini inda ya bambanta da abun da duk mu muke tunani. Wannan hadisin cewa manzon Allah ya fi dukkan mutane kyawawan ɗabi'u shine hadisin da ya zama muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaice shi ta hanyar Anas dan Maliki.
Wanu daga Anas kala yake cewa ma masastu dibajan wala hariran alyana min kafi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ni dai hannuna bai taɓa taɓa yadi na dibaji ba, wato wanda yake gaure da alhariri, da shi alharirin kanshi, ma'ana irin tufafi mai kyau mai laushi a jiki wanda ba zai soshe jikin mutum ba, wanda yake daidai da jikin mutum, zaka ji shi in ka taɓa yana da laushi, yana da ni'ima wurin taɓawa. Ya ce ban taɓa taɓa mai daɗin taɓawa ba wanda ya kai tafin Annabi sallallahu alaihi wasallama taushi. Wato ya san haka ta wajen gaisawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala shamamtu ra'ihatan, ban taɓa shaƙan wani ƙanshi ba qattu da ɗai atyaba da ya fi daɗi min ra'ihati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga ƙanshin jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau da manzan Allah zai yi zufa, Allah ya taimake ka ka samu wannan zufan, wannan zufan ya zame maka turare, domin babu turaren da za ka saya wanda bai kai ƙanshin wannan zufan. Saboda haka sukan samu natsuwa sosai a duk lokacin da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, don sabida daɗin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tsarki da ƙanshi da Allah ya yi mishi. Mun gane ai ko? Walaqad khadamtu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama 10 sinin. Na yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidimar shekara 10. Fama qala li qattu uffin, manzan Allah bai taɓa cewa tir da kai ba da ɗai. Wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'alta, bai taɓa kuma ce min wani abun da na aikata me yasa kai ba. Wala li shay'in lam af'alu, ko wani abun da ban yi ba, ala fa'alta kaza, shin baka aikata kaza ba? Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. To kai menene fahimtanka ga wannan hadisin? Kenan manzan Allah bai kwabawa? Ka yadda a ce manzan Allah bai kwabawa? Kai ma ka tabbatar da ba haka ba ne. Mun gane ko? Abin da ke faruwa, wato tarayya da manzan Allah lokaci guda, ko da makaho kake, wannan tarayyar da manzan Allah a matsayin ka karɓi musulunci, ganin da manzan Allah ya ma yana da tasiri kai kanka a gare ka a matsayinka na mumini da kai imani da shi. Saboda haka ɗabi'unka za su setu. Mun fahimta ai ko? Kai a kan kaɗin da ka gani da kake tare da manzan Allah, kana so ka zama kamar shi. To wannan so da kake ka zama kamar shi kuma kana ƙoƙari, to sai Allah ya sa albarka a ciki ya taimake ka. To shi yasa sai ya zamanto duk abin da ya kamata Anas ɗan Maliki, yaro ƙarami a cikin sahabbai, duk abin da ya dace da ya karanci manzan Allah, abin duk da ya dace yi shi yake yi. Shi yasa manzan Allah me ce bai taɓa ce mishi me yasa baka yi ba, domin abin da ya dace yin yake yi. Mun fahimta ai ko? To wannan abin da yake nuna mana kenan, abin da bai dace yi ba ba zai yi ba. Shi yasa manzon Allah bai taɓa ce mai me yasa kai ba. Abin da ya dace yi zai yi. Shi yasa manzon Allah bai taɓa ce mai da dai kai ba. Wannan shine abin da hakan yake karantarwa. Mun fahimta ai ko? Saboda haka kallon da manzon Allah ke yi maka yana da tasiri wurin seta tarbiyyarka, wurin seta addininka, wurin inganta rayuwarka. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fi kowa imani, suka fi kowa tsayawa wurin addini da bayar da kariya kan addinin, da bayar da kariya ga Allah, bayar da kariya ga manzon Allah, bayar da kariya ga addini. Wannan duk shine dalili. Shi yasa sai ba a samu bid'a da sarrai cikin su ba. Ba su kan bid'a, ba su kan sarrai, ba su kan wato fito na fito a tsakaninsu da Allah ko a tsakaninsu da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin muttafaqun alaihi. Da fatan kun fahimci hadisin aiko? Alhamdulillah. Akwai wani abokina babban malami ne, lokacin da ya faɗi haka, to abin da na faɗi mishi kenan, sai ce gaskiya ya gamsu da wannan bayanin da na yi.
Ya ce ba wai irin kaman yanzu ne ba, mu bai yiwuwa a irin 'ya'ya da suka biyo baya har izuwa tashin kiyama ka ce wai kawai ai yaro kai ma bari kai koyi da haka, kawai ba za ka ce mai yaro yi ba, ba za ka ce mai kuma kakka yi ba. A shikenan, rayuwa ta gurɓata ai. Mun gane ko? Rayuwa ta gurɓata in aka yi haka, sai ma an nemi bulala ko? In suka kai shekara 10 sai an nemi bulala, sai ka yi tsawa. Yawwa. وعن الصعب بن جثامة رضي الله عنه قال, wannan sahabi ya ce, ahdaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama himaran wahshiya, na ba manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kyautan jakin daji. Faraddahu alayya, sai ya dawo mun da shi. Falamma ra'a ma fi wajhi, a lokacin da ya ga abin da ke fuskata, qala, sai ya ce, inna lam naruddahu alayka illa anna hurumun. Ya ba manzan Allah kyautan a jakin daji, nama ne ai shi ko, ba kaman jakin gida bane. Jakin gida shi ba nama bane ba, najasa ce shi, kayan hawa ne, za dai a hau amma ba za a ci ba. To amma jakin daji shi abinci ne shi. To sai ba manzan Allah kyauta, sai ya ga manzan Allah sai ya ce mishi, a'a, ba ni buƙata, ya maida mishi da kyautar shi. Sai ya ga mutumin bai ji daɗi ba, sai ya ce, a'a, ba na ƙi karɓan wannan kyauta ba ne, ai mun yi harama da aikin haji. Wanda ya harama da aikin haji, in an ba shi barewa wacce aka farauto ko an ba shi jakin daji wanda aka farauto, ba zai karɓa ba. To dalilin kenan. Mun fahimta ai ko? To sai wannan sahabi ya samu natsuwa. Muttafaqun alaihi. To kun ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga ɗan uwan shi ya shiga damuwa, sai ya kawar mai da wannan damuwan. Yanzu wannan sahabin ya samu ilimi ma. Kaga shi ma nan gaba za a ba shi kyautan jakin daji ya karɓa ba, inda ya yi harami ko inda ya ɗauki harama da aikin haji, ba zai karɓa hakan ba. وعن النواس بن سمعان رضي الله عنه أنه قال ياتي سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم. Na tambaya Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi game da alheri da kuma wato zunubi. Faƙala, sai ce, albirru husnul khuluq, abinda ake ce ma alheri shine kyakkyawar ɗabi'a. Wal ismu, zunubi kuma, ma haka fi nafsika, abinda ya maka ƙaiƙayi a ranka, wa karihta, ka kyamaci, an yattali'a alaihi nasu, mutane su gano. Abinda duk baka son mutane su sani na halinka ko na ɗabi'arka, to wannan abin zunubi ne in dai baka son mutane su sani. Shine abin da kake kyama domin in an sani game da kai zai sa darajar ka ta rage. To wannan abin zunubi ne, ka kiyaye shi, kada ka yi, ka zauna lafiya a sirce da kuma bayyani. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaci wannan hadisin. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه قال, yake cewa shi Abdullahi dan Amru dan As, shi sahabi ne, baban shi ma sahabi ne, radiyallahu anhuma, yace lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fahishan, manzon Allah bai kasance mai alfasha ba, wala mutafahishan, ko mai yunkurin yin alfashan ko mai koyan alfashan. Manzon Allah bai kasance mai yin alfasha ba ko mai koyan alfasha. Mun gane ko? Mummunar magana ita ce alfasha. Ina masu cewa manzon Allah yakan zaga? A ba gaskiya a ciki, manzon Allah baya zagi. Manzon Allah da yana fushi in an yi abin da ba daidai ba, kuma yana yin magana ta fushi wacce kuma daidai ce ita. Abin da manzon Allah ya faɗi a cikin halin yarda ko a cikin halin fishi duka daidai ne, ba kuskure ba ne ba. Manzon Allah baya kuskure, yasa ba a mai gyara, sai dai kai kai wa kanka gyara ka ba abin da manzon Allah ya faɗi, amma ba kai wa manzon Allah gyara ba ka ce a nan ba mu ci gyaran shi. Dan da ka ci gyaran shi ko kafin musulunci ba ka tare da mu ma, shikenan kawai tafi, shikenan ba mu buƙatar ka. Ba a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gyara.
Mun gane ai ko? Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa, inna min khiyarikum, lalle daga cikin zababbunku, ahsanakum akhlaqan, su ne wanda suka fi ku kyawawan ɗabi'u. Wanda suka fi ku kyawawan ɗabi'u su ne zaɓaɓɓu a cikinku. Idan kun tashi tabbatar da shugabanci, irin su za ku zaɓa, irin wanda in sun ga ba a yi daidai ba za su ce a yi daidai, irin waɗanda idan sun ga daidai ya kamata da a yi shi ba a yi ba za su ce a yi, in sun ga an yi abun da ba daidai ba za su ce dan me, kuma ta hanyar nasiha ba ta hanyar tozartarwa ba. Ba waɗanda gashi nan suna ganin ɓanna su shiru ba dan a ce ai su ba su da fituna. Akwai sau da yawa daga cikin mutane ga ɓanna za su gani sai su shiru dan a ce ai shi wannan na kirki ne, bai da damuwa. To ba haka ake so ba. Abun da duk ba daidai ba ka faɗe shi ta hanyar nasiha dan a gyara a yi wanda yake daidai ɗin. Mun fahimta ai ko? Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba ya ce wa an Abi Darda radiyallahu anhu, daga Abu Darda Allah ya da shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma min shay'in, babu wani abu, athqalu, mafi nauyi, fi mizanil mu'mini, a cikin ma'aunin mumini, yawmal qiyamati, a gobe kiyama, min husnil khuluq, daga kyakkyawan ɗabi'a. Kyakkyawan ɗabi'a abubuwa ne masu yawa: amana, gaskiya, tsare duk da surinsu, babu abin da yake kamar shi. Shine abin da ya fi komai nauyi a ma'aunin mumini. Mutumin da zai kasance mai kawaici, kawaicin da musulunci ya da shi. Mutumin da zai kasance bai gani ya shiru, irin wanda musulunci ya yarda da a yi. Mun gane ai ko? Zai ga ba a yi daidai bai ce da Allah a yi daidai. Zai ga an yi ba daidai bai hana, ya ce da Allah a daina yi, ya saba wa addini. Zai ga an yi tsayuwar da bata dace bai ce da Allah bai dace da a yi wannan ba. Kai ko wucewa ya zo ya ga wani mai abun hawa ya tsaya a hanya ta inda zai hana masu wucewa su wuce cikin daɗi, zai ce mishi, malam, da Allah gyara wannan tsayuwan, ko da za a zage shi. Sai ya ce da Allah ya gyara tsayuwan nan, bai kamata ka tsaya a nan ba, nan ka ga wurin kwana ne, ko nan ka ga wurin da mutane za su zo ne, da ka koma ka sauka shoulder, saboda haka sai mutane su samu natsuwa ta wajen wucewa. Duk sai yayi wannan maganan, ba zai shiru ba. Ko yaya abu yake, in ya ga ba a yi daidai ba zai ce ba a yi daidai ba. Idan kuna anguwa tare, ya zo ya dawo yana bako, ya gina gida bai yi kwalbati, zai ce na ya kamata tunda aka iya gina gida to ka yi kwalbati don kada mu zo mu toshe maka mu hanyar ruwa. Ba zai shiru ya ƙyale ka ba, sai ya maka magana. Duk irin wayannan abubuwan muna ganin suna da matuƙar muhimmanci. Ko ya zo ya yi gini, iya abin da ya iya saye bai ishe shi ba, sai ya shigo hanyar mutane, hanyar gwamnati, ya toshe gidan, ya zamanto wani an bulluko, ya zama daban da irin gidaje na mutane, irin gini na hankali ya bar irin gini na hankali ya komo na abu can daban. Sai ya yi magana ya ce bai dace da ai wannan ba, da Allah a tsaya akan daidai ka'ida. Ba abin da yake ba mu wahala ba ke na rashin bin ka'idan nan. Rashin bin ka'idan nan shi yasa muke cikin halin duk da muke ciki. To duk ba kyakkyawan ɗabi'a ba ne ba. Rashin bin ka'ida ba daga cikin kyawawan ɗabi'u, yana daga cikin miyagun ɗabi'u da ba ma bin ka'ida, shi yasa muke wahala. Allah ya sa mu dace. Wa inna Allah yubghidu al-fahisha al-badhi, Allah yana ƙin mai alfasha mara kunya. Musamman yanzu lokacin social media, marasa kunya sun yawa. Musamman irin wannan lokacin da ake ciki, marasa kunya sun yawa. To shi yasa marasa kunyan kuma kada a bar su, a tsaya tsayin daka dan a hana su rashin kunyan. Kada a yi shiru a ƙyale su, a tsaya a tabbatar da sai sun daina rashin kunyan ta hanyar da ya dace. Wannan hadisin rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih, ya ce wannan hadisi ya tabbata. Albadhi huwa alladhi yatakallamu bil fuhshi, shine mai yin magana irin ta alfasha, wa radi'il kalam, da kuma mummunar magana, irin wa'annan yan TikTok, shaidanu daga cikin yan TikTok, mazansu da matansu, da irin shaidanu daga cikin yan fim, mazansu da matansu.
Na irin maganganun da suke yi, da shaiɗaniyar shiga da suke yi, da shaiɗaniyar magana da suke yi, da shaiɗaniyar tafiya da suke yi, da dai abubuwa iri-iri, kuma ba sa wakiltan al'adan al'umman Hausawa. Ƙarya ce, al'umman Hausawa ba sa ɗaukan bindiga suna harbi. Ko yana daga cikin al'adan Hausawa a ɗauki bindiga ana yin harbi? Daga wurin Turawa aka samu, daga wurin Indiya aka samu. Al'umman Hausa ba sa yin gangami na irin abubuwan nan da ake kaga an yi gangami na an je an tare wani wasu an musu wato rotse, bai daga cikin al'adar Hausawa. Ko kakkaɗa jiki ana rawa, ana waƙa, ana ɓoyewa a fulawa, ko ana tsinko fulawa ana ba wani, ƙarya ne, ba al'adar Hausawa ba ne ba. Ƙarya ne, matsiyata ne, ba mutanen kirki ba ne ba. Wannan wajibi ne da ai bayani don irin wannan ya tabbata a cikin kunnuwan mutane. Saboda haka ka kiyaye irin wayannan tashoshin, a rufe maka su baki ɗaya, ka zauna lafiya, iyalinka su zauna lafiya. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, daga Abu Hurairah Allah ya da shi ya ce, su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, an tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, menene mafi yawan abun da ke shigar da mutane aljanna? Qala, manzon Allah ya ce, taqwallahi, jin tsoron Allah kenan. In an ce jin tsoron Allah a asirce da bayyane, in an ce jin tsoron Allah mafi girman haka shine aikata abin da Allah ya bayar da umarni gwargwadon iko, da kuma yin nesa game da abin da Allah ya hana ya tsawatar, abin da manzon Allah ya hana ya tsawatar, tare da kuma siffantuwa wajen kaɗaita Allah cikin abin da Allah ya kaɗaita kanshi, sunayen shi da sifofin shi, ayyukan shi da kuma ayyukan bayi da aka halicci bayi da su yi. Sannan kuma kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u su kaɗai ba sa taimako, sai an haɗa da tsoron Allah. Mun gane ai ko? Kyawawan ɗabi'u suna amfani ne su kaɗai a ƙasar kafirai, su kaɗai ne a can za su yi amfani. Amma mu a nan ƙasar musulmi sai an haɗa da tsoron Allah da kyakkyawan ɗabi'a sannan suka tafi daidai. Wasu ila an akthari ma yudkhilu an-nas nar, an tambaye shi daga cikin mafi yawan abin da ke shigar da mutane wuta. Faqala, sai ya ce, alfamu, mafi yawan abin da zai shigar da mutane wuta shine baki. Wannan bakin nan da ke labban nan ne, da zaran an buɗa su, in dai ba a rufe su ana buɗe su, komai sai an faɗa, to su ne mafi yawan abin da ke shigar da mutane wuta. Wal farju, sai kuma abun nan da ke tsaka-tsaki, wato tsakanin cibi da gwiwa, ma'ana kenan farji, al'aura ta mutum, al'auran namiji da al'auran mace, ta wajen yin amfani da su a zina, ko wajen yin amfani da su a luwaɗi, ko wajen yin amfani da su a maɗugo, da dai sauran ayyuka irin na taɓarɓarewar tarbiyya, su ne mafiya yawan abin da suke shigar da mutane wuta. Kuma su ne abin da duk wanda ya shiga ciki to ya shiga mummunar hanya, hanya ce ta bala'i wacce take tarwatsa gida, wanda ga ɗa a haifa ka ɗauka ɗanka ne, alhalin ba ɗanka ba ne ba. Kaga wannan abu ko yana da muni, an cutar da su, an cutar da mai gidan, an shigo mai da ɗan da ba ɗan shi ba, an cutar da 'yan uwansu, an shigo da mutumin da ba ɗan uwansu ba. Kaga wannan bala'i ne mai muni. Shi yasa ma ba ku gani ba, da aka tashi a ka'ida ta musulunci, mace ko rabuwa ta yi da miji sai an yi idda, don yin da zai zamanto cewa duk wani in an yi iddan nan shine mahaifa ta tsarkaka, ta inda in an zo za a samu original ɗa, ba a san a samu wannan gaurayin. Shi yasa musulunci yake daban da abin da ba shi ba. To lalle ne wannan su ne mafi yawan abin da suke shigar da mutane wuta. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih, ya ce wannan hadisi ne wanda yake ya tabbata. Shi yasa jama'a a kiyaye wannan aikin. Wa anhu qala, daga gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, akmalul mu'minina imanan, wanda ya fi dukkan muminai cikar imani, asanuhum khuluqan, sune wa'anda shine wanda ya fi su wato kyakkyawan ɗabi'a, wa khiyarukum, kuma zaɓaɓɓunku, khiyarukum linisa'im, su ne zaɓaɓɓu wurin matansu, wanda baya sa hannu yana Dunkulawa yana dukan mace, ko yana ɗaga bulala yana dukanta, ko yana take wuyarta, ko zagi ko cin mutunci. A'a, yana bin ta daidai da daidai, inda ya kamata da ai zafi ya yi zafi, in ya ga zafin zai wuce ya ɗan takaita. A haka dai yana kyautatawa, yana kuma haƙuri da halayenta. Dama mata sai kai haƙuri da halayensu. Ba ga ba wuya sun yi kuka ba, haka suke, saboda makirci da abubuwa iri-iri, ba wuya sun yi kuka. To shi yasa mata suna da wahalar sha'ani. Ni da Allah ya sa alƙali ne ni, yayin dai kika zo kawo kuka dama a kotu na, in dai kika zo kin kawo ƙara kika kuka, sai an miki bulala na kin yi kuka, domin wannan kukan karya zuciya yake. To ba zan yadda ki karya zuciya na ina alƙali ba. In kika kuka sai na sa an miki bulala 10, gobe ma wata ta yi. Abin da kawai ya dame ni in ga na yi hukuncin da yake daidai. In ke ke da gaskiya, in yi hukuncin da yake daidai, wannan da ya cuce ki shari'a ta yi aiki a kan shi. To da yawa za ga cewa abubuwan mata abu na zuwa shigin su fashe da kuka. To abun da suke na in sun fashe da kuka su karya zuciyarka, ka ga mai rauni kuma an danne mai rauni. Dama shi mai rauni in aka ce an cuce shi, kullum so muke mu kwato mishi haƙƙin shi. To sai ake so kuma a karya zuciyarka ta hanyar a sa kuka. To wannan duk ɗabi'a ce irin na mata. To in ka tashi mu'amalantansu sai an yi ta abun a hankali, an ta bibiyar shi a hankali. Mun gane ai ko? Mata suna da wahalar sha'ani. Allah ya taimake mu mu zauna mu yi abin da yake daidai tsakaninmu da su a rabu lafiya. In an tafi a can kiyama kuma ba su da wahalar sha'ani, lafiya lau za a zauna da su, domin kiyama babu wani hayya hayya, babu wani damuwa a can, lafiya lau za a tsaya a can. Wannan hadisin rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wannan hadisi ya tabbata. Wa anhu qala, daga Abu Hurairah ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wa anna Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya yarda ita ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, na'am, nan ne aiko yau, radiyallahu anha qalat, ta ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ta ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi darajata as-sa'imil qa'im. Lalle mumini yana iya wato samun wato abinda darajar mai azumi da rana, mai tsayuwa da daddare. Mumini yana iya samun wannan darajar sakamakon kyawawan ɗabi'un shi. Kyawawan ɗabi'u yana iya samun maka da daraja ta mai azumi, mai tsayuwa wajen yin azumi, mai yin azumi wato yin tsawon yini, mai kuma tsayuwa wato da daddare don yin ibada ga Allah. Ya yi ibada da rana, ya kuma yi ƙara da yin ibada da daddare. To kyawawan ɗabi'u suna gadon maka da haka. Kyawawan ɗabi'u kuma ana samun su ne daga musulunci, irin abubuwan nan da ka jinin mun karanto su a baya, to duk su ne. In gane ai ko? Wannan hadisin rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin. Wa an Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu annahu qala, ya ce shi Abu Umama al-Bahili, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ana za'imun, ni ne jagora, bi baitin, da wani gida, fi rabadil janna, wato a cikin gini na aljanna. Mun gane ai ko? A cikin gini na aljanna ni ne wato duk abin da ke kewaye da wannan ni ne wato shugaba. Liman tarakal mira. Mun gane ai ko? Ana za'imun, ni ne jagora, bi baitin, a cikin gida, fi rabadil janna, wato a kewaye na aljanna gidan yake. Wannan kuwa liman tarakal mira'a, ga duk wanda ya bar jayayya, ya ƙi yin jayayya, ya bar jayayya. Wa in kana muhiqqan, ko da kai ne kake da gaskiya sai ya ja, ka faɗi gaskiya wani ya ja, ka bar shi. In kai haka Allah ya maka wani tanaji na musamman. Wa bi baitin fi wasatil janna, da kuma gidan da ke tsakiyar aljanna, a kewayen aljanna shine rabadul janna, wasatul janna kuma tsakiyar aljanna. Liman tarakal kadhib, duk wanda ya bar ƙarya Allah zai mai wannan wato Daraja. Wa in kana mazihan, ko da wasa ne kake yi, ko da bananci ne kake yi, to ka bar wannan ɗin, kakkai ko da wasa kake yi, a'a, kakkai ƙarya, ka bar ƙaryan, ka tsaya a gaskiya. Kakkai da ka dinga ƙarya ko da da wasa ne. In ka rabu da ƙarya ba kyakkyawan ɗabi'a ba ne ba, ko da wasa za ka yi ka faɗa gaskiya. Manzon Allah ko wasa zai yi sai ya faɗa gaskiya. Kamar yanzu misali sai ka ce manzon Allah yake ce mota tsohuwa ce, to ai tsoho bai shiga aljanna, ta fashe da kuka, sai ya ce ana nufin za a dawo da ke yarinya. Kaga ai wasa yayi mata ko? Amma ko magana haka gaskiya ne. Idan aka ce ga tsufa ga jin daɗi, suna tafiya daidai? Ba su tafiya daidai, ga tsufa ga jin daɗi. Mun gane ai ko? Sai dai a duniya. A duniya abin da ya fi dama, idan tsufa ta zo to a samu hutu a duniya kenan ko? Dan sabida misali ga tsufa kuma ga wahala, a ce mutum tsofai tsofai in zai ci abinci sai ya daga diga, kaga abin ba su tafiya daidai ko? To a duniya ga tsufa ga jin daɗi ya fi. Kai a duniya ma in bayan ka tsufa ka samu kuɗi ma ka fi jin daɗin kuɗin, domin dalili san da ka tsufa ma baka buƙatar mace. Amma idan ka samu ga kuɗi ga kyau ga kuma ƙuruciya, to kana cikin hatsari na musamman wayannan matan na TikTok, wayannan shedanin. Ga shi yau ma kuma zina tsada ke gare ta. Idan suka zo suka yi zinan, dama ta iya yiwa suka yi sa'a kai bacci sai su ɗauki hoto, to blackmailing. To jama'a ku ji fa, wai mace ce tana sai da man power amma ta sai motar miliyan 50. Tsakani da Allah, motar ta gaskiya ce? Kawai dan kina sai da man power kin sai motar miliyan 50, kin gina gida gantarere, ƙarya ce. Maganan blackmailing ne, duk shi ke kawowa suke samun wannan. Kuma ka ga mace misali in dai ta yi kyau ta yi tar tana fim, ga daɗaɗɗu sun daɗe suna fim, su suna nan hajaran majaran ba komai, ita tana shigowa nan da nan sai ga tana haska, ga katanyan mota, katuwar mota da take hawa, ga gida ta ce ta gina, ta haska nan ta haska can. Kai, ƙarya ne, ƙarya kike yi, ba gidan arziki ba ne ba, gida ne na shigantaka da aka samu. To da yawa yanzu amfani da aiki ne, zinan yau ba irin ta da bace ba. Wanda suka yi zina a da suka tuba, su sun yi ta cikin sauƙi. To wanda ya zo zai a yau zai koru sama family. In ka ce kana son mutuncin da ya tabbata, cikin biyu ne, kana cikin dilemma. In ka ce kana son mutuncinka da ya tabbata, to iyalinka za su rasa komai, duk za a tatike ka. In kuma ka ce kai ka ji ka gani ba za su je duk su yi abin da za su yi a rusa ka, 'ya'yanka ma ba su auruwa dan an ga abin da duk ka yi. To wannan zinar zamani kenan inda ake yi. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu da tsarewan shi, Allah ya tsare mu daga shedanu. Saboda haka Allah ya tsare mu daga sharrin shedanu. To na'am, wa bi baitin fi a'la aljanna, da kuma gida a can kololuwar aljanna, liman hasuna khuluquhu, wannan ga duk wanda ɗabi'un shi suka kyautatu. Wannan hadithun sahih, rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih, hadisi ne wanda yake ya tabbata. Az-za'imu ad-daminu, abinda ake nufi da az-za'imu wato lamuni ne. Ni na lamince wato gida a kewayen aljanna ga wanda ya bar jayayya. Na lamince gida a tsakiyar aljanna ga duk wanda ya bar ƙarya. Na lamince da gida ga mafi ƙololuwar aljanna ga duk wanda ɗabi'un shi suka kyautatu. Wannan shine abin da hakan yake nuni. Mun gane ai ko? To azzaimu din, kalman azzaimu yana zuwa mai ma'anar shi shugaba, shugaba na gaba ɗaya. To amma a nan abin da ake nufi lamuni ake nufi. Hadisi na 631 yake cewa wa an Jabirin radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ce, inna min ahabbikum ilayya, wa'anda na fi so a cikinku, wanda suke mafi soyuwa a gare ni daga cikinku, wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyama, wanda kuma su ne suke da kusanci wurin zama, ma'ana ga ni ga su a gobe kiyama, ga gidansu ga gidana, a hasinakum akhlaqan, waɗanda suka fi ku kyawawan ɗabi'u. To shi yasa sai a zage a samu kyawawan ɗabi'u.
A sami kyautatacciyar mu'amala, ka zama tsakaninka da maƙotanka kana da mu'amala mai kyau, tsakaninka da mutane kana da mu'amala mai kyau, tsakaninka da iyalinka akwai mu'amala mai kyau, tsakaninka da kowa kana kiyaye abubuwa na addini gwargwadon iko, to sai ka samu wannan wato darajan. Wa inna abghadakum ilayya, kuma wanda suke mafi ƙiyayyar ku a tare da ni, ma'ana wanda na fi ƙin su cikin ku, wa ab'adakum minni yawmal qiyama, wanda kuma suka fi zama nesa gare ni a gobe kiyama, wanda ba su yau kusa da ni gobe kiyama, athartharuna, su ne masu surutai ba kai ba gindi, irin surutun nan ta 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 ɗin nan. Wal mutashaddiquna, mun gane ai ko? Sannan da wanda ake ce musu almutashaddiquna ma, mu saurara mu ji fasarar manzon Allah. Wal mutafaihiquna, da waɗanda ake ce musu almutafaihiquna. Qalu, sai suka ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, qad alimna as-sarfarun, mun san su ake ce ma as-sarfarun, masu surutu wanda yake ba kai ba gindi. To su waye wal mutashaddiquna? Mun kuma san su ake ce ma al mutashaddiquna, mun gane ko? Su ne masu ma mutane ɗagawa da girman kai da jiji da kai. To fa mal mutafaihiquna, su waye al mutafaihiquna? Wannan su ba mu san su ba. Qala, sai manzon Allah ya ce al mutafaihiquna ɗin nan al mutakabbiruna, masu girman kai su ne. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun, ya ce wannan hadisi ne hasan. Atharthar ya ce huwa kathirul kalami takallufan, shine mai yawan magana, amma ba yawan magana a ɗabi'ance ba, a'a, yana matsantawa kan shi, shi dai ba zai shiru ba sai yayi magana, shi ba zai shiru ba sai yayi magana. Wal mutashaddiqu al mutatawilu ala an-nas bi kalamihi, shine mai mutane ɗagawa ta hanyar maganan shi, za ga cewa yana da ɗagawa da jin kanshi. Mun gane aiko? Shine mai ɗagawa, mai jin kai, wanda duk sanda zaka ga zai dinga yin magana yana ɗaukan kawai ku na ƙasa kuke, kai ka ce soja ne tare, kai ka ce kwamanda ne na sojoji wanda yake ba da umarni. Kaga in ya ɗaga yana magana, zaka ji in yana magana ma ba wai shawarar ka ko zaɓin ka ake nema ba, zai ce umarni ake maka. Haka zaka ga ake yi. To haka irin masu irin wannan maganan. In gane ko? Amma fa ba wai ina nufin wai suka ne game da wannan. Dama aikin soja ai dole sai a haka zai tafi, in ba haka zai tafi ba to ya za a yi aiki? Ina nufin wanda ya ari ɗabi'an shi ba sojan ba, ba kuma tare yake da sojojin ba, ya ce zai dinga wa mutane irin wayannan maganganun na nuna shi ya isa. Wa ya takallamu bi mil'i fihi, yana magana bakin shi a cike, tafasuhan, dan nuna shi mai fasaha ne, wa ta'ziman li kalamihi, dan kuma girmama maganar shi. Wal mutafaihiqu asluhu min al fahqi, wato shi kuma al mutafaihiqu mai girman kai asalin shi daga al fahq ne. Al fahq shine al imtila, cika. Wa huwa alladhi yamla'u famahu bil kalam, shine mai cika bakin shi da magana, yana magana yana kakaki yana toroko. Wa yatawassau fi, kuma yana faɗaɗawa cikin shi. Wa yughribu bihi, yana kuma mai ban mamaki ta wajen yin hakan, takabburan, dan girman kai, wa irtifa'an, da kuma ɗaga kai, wa izharan lil fadila, da kuma nuna cewa shi yana da falala, ala ghairihi, akan wani shi, na cewa wani shi ba kowa ba ne. وروى الترمذي عن عبد الله بن المبارك رحمه الله في تفسير حسن الخلق قال, ya ce huwa talaqatul wajhi, abin da ake nufi da kyakkyawan ɗabi'a ya ce shine sakin fuska, wa bazlul ma'ruf, da kuma yada abin da yake sananne a addini, ka yada kowa ya ji, yada sallama, ciyar da abinci da irin wayannan ayyuka na alheri, wa kafful adha, kuma ka kame ka cutar da kowa, ko dai ta magana ko ta aiki. Wannan shi ake nufi da husnul khuluqi. Sai mu yi ƙoƙarin tsarewa, da fatan Allah madaukakin sarki ya tsare mu baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.